Kamo sashen Hausa na BBC akan mita 31 da mita 25 da tashoshin. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji ƙasashen Turai biyar sun ce gwajin da aka yi wa gawar jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya nuna cewa an sa masa guba yayin da yake gidan kurkuku shekaru 2 da suka gabata. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Washington na son farfado da dangantaka tsakaninta da ƙasashen Turai maimakon kawo ta. Ofishin mai gabatar da kara a birnin Paris ya sanar da kafa tawagar lauyoyi da za ta tantance bayanan da suka shafi Jeffrey Epstein. Kafin kafuwar Majalisar Ɗinkin Duniya, shin waɗanne hanyoyi ƙasashe ke amfani da su wajen shawo kan muhimman al'amuran duniya?
Akwai wata ƙungiya ta ƙasashe kafin ɓarkewan yaƙin duniya na biyu, kuma ita ce za a ce take jan akalar diplomasiya a duniya har sai bayan ɓarkewan yaƙin duniya.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na amsoshin takardunku bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Ƙasashen Turai biyar sun ce gwajin da aka yi wa gawar jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya nuna cewa an sa masa guba yayin da yake gidan kurkuku shekaru 2 da suka gabata ta hanyar amfani da wata guba da ake samu a jikin fatar kwaɗin ƙasar Ecuador. Ofishin harkokin wajen Birtaniya ya ce akwai yiwuwar gubar ce ta kashe shi. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta yi watsi da sanarwar, wadda ta bayyana a matsayin ƙagaggen labari domin janye hankula daga matsalolin da ke addabar ƙasashen yamma. Matar Mr. Navalny, Yulia, ta gode wa ƙasashen Turai game da jajircewarsu wajen tabbatar da gaskiya. An gudanar da gwajin a ƙasashen Sweden da Faransa da Netherlands da Jamus da kuma ƙasar Birtaniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wato yayin taron tsaro a Munich ya ce Washington na son farfado da dangantaka tsakaninta da Turai maimakon kawo ta. Bayan shafe watanni ana zaman doya da manja, ya ce Amurka za ta ci gaba da zama 'ya a wajen Turai. Mr. Rubio ya yi gargaɗi game da wato barazanar gwamnatin Trump kan batun kwararar 'yanci rani, inda ya kara da cewar wato Amurka mai ɗinkewa ba mai ɗinkewa ƙasashen Turai baraka ba ce. Amma Mr. Rubio ya kuma kara da gargaɗi game da barazanar da gwamnatin Trump ta yi akan wato 'yan gudun hijira. Ya ce Amurka ba ta da sha'awar zama mai kula da kuma. Dangin fursunonin siyasa a ƙasar Venezuela sun tsunduma yajin cin abinci domin neman a saki 'yan uwansu. Iyalai sun yi dandazo a kurkukun Zone 7 da ke birnin Caracas, babban wato da ke babban birnin ƙasar Caracas, inda ake tsare da 'yan uwansu. Fursunonin siyasa da ke cikin gidan kurkukun sun bi sahun dangin nasu wajen ƙin cin abincin. A ranar Alhamis ne aka ɗage ƙuri'ar ƙudurin yin afuwa sakamakon rabuwar kai tsakanin jami'an gwamnati. Diyar Xiomara Ortiz, fitacciyar 'yar fafutuka, ta shaidawa BBC cewa tana da shakku game da zartar da ƙudurin, wanda wato ake sa rai zai ba da damar sakin fursunonin siyasar da aka tsare da dama a gidan kurkuku daban-daban na ƙasar ta Venezuela. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoto. A Najeriya yau ne aka kammala bikin kamun kifi na duniya na Argungu a jihar Kebbi, inda aka kwashe kwanaki 4 ana hidimomin wannan biki. A gaban abokin aikinmu Abba Awalu aka rufe bikin, ga kuma ƙarin bayanin da ya aiko mana daga garin na Argungu.
To zuwa yanzu dai gashi an kammala gasar kamun kifi ta 61 a garin Argungun, wato a nan jihar Kebbi. Kuma gaskiya gasar ta ƙayatar sosai, inda ta samu halartar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ziyarci a wannan gasa, kuma a gabansa aka kamun wannan kifi. Kuma a tare da shi akwai wanda suka tako mai baya, wato kamar gwamnonin jihar Borno da gwamnan jihar Kaduna da gwamnan jihar Zamfara da gwamnan makociyar jihar wato Sokoto da kuma gwamnan jihar Gombe. Duk wa'annan gwamnoni suna tare, har da ma gwamnan jihar Jigawa.
Duk suna cikin gwamnonin da suka taru suka halarci wannan gasa. A farko an ɗan samu kuskuren inda masunta suka shiga ruwa ba a ba su umarni ba, kuma sarkin ruwa da hukumar wannan taro suka sanar da su su fita, suka fita, sannan aka isar da aka sanar da fara kamun kifin nan na wannan karan. Kuma inda an kama kifaye manya-manya, abin sai yanda ka gani, tunda masunta ne kusan 50,000 suka shiga wannan takara. Sannan kuma an kama kifi manya-manya, abin sai abin da ka gani. Babban kifi da aka kama shine mai kilo 50 da wani abu, inda aka kama shi shine kuma aka ba wanda ya kama mota guda biyu da kuɗi naira miliyan 1. Sannan kuma wanda ya biyo masa na biyu shi ma ya kai wajen kilo 40 da wani abu, inda aka ba shi mota guda ɗaya da kuma naira 750,000. Shi kuma mabiyinsa shine wanda yake da kilo 30 da wani abu. To haka dai gasar gashi yanda ta kasance. Ga wasu daga cikin mutanen da na hira da su wanda suka ziyarci wannan gasa. Malam, kai na ga masunci ne ma.
Sunana Mustapha Aliyu.
To wannan ne sun ka na nawa a wannan gasa kamun kifi ta Argungu?
Nan wajen wannan shine suna na uku.
To kifi nawa ka kama?
To Allah ɗaya sai a kaka.
Baka kama kifi ba kenan?
Na fa kama kifi.
To masha Allah, yana ɗaya daga cikin kifayen da aka lissafa ko kuwa babu su?
A gaskiya babu ci shi daga cikin wanda aka lissafa.
To me zaka ce, me ya ja hankalinku farko kuka shigo ruwa ba a baku umarni ba?
A karan farko kan an shigo ruwa ba a bada umarni ba, amma ai mu duk bamu da masana da ba a bada umarni ba saboda muna can baya. Mun ga na gaba ne sun yi ciri, mu ko sai muka tayi kawai muka bi su.
To wani karan in an ƙara kira kenan zaka to?
Insha Allah in dai muna da rayuwa za mu.
To ya zaka ce da wannan gasa, ta ƙayatar da kai ko kuwa?
A gaskiya alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Sunana Zainab Adamu, 'yar asalin jihar Kebbi.
To wannan ne zuwanki na nawa wannan gasar kamun kifi?
Duk shekarar da aka yi ina halatta.
To ya kika ga gasar wannan shekarar?
Gaskiya ta ƙayatar, abin ya yi shawa.
To me ya ƙayatar da ke na musamman a wannan gasar?
Irin wasannin da an kai, cultural night.
Fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya.
To da haka da haka dai aka gama.
Ina tare da shi a nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. To Khalifa, barka da dawowa.
Sannan ki dai, Zulaiha.
To wani ƙarin bayani za ka yi mana game da gasar kamun kifin da aka kammala?
To Zulaiha, kusan zan ce Abba ya riga ya kalato kusan dukkanin mahimman abubuwan da aka aiwata ko sai da ba gasar ta kammala. Sai dai bayan kammala gasar akwai wato ƙwallon doki da aka yi ta polo kenan, wacce ita ce kusan cikamaki na rufe gaba ɗaya shagalin bikin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Zaki ga jakunan yanzu ba fa kasafai ake ganin su ba ma yanzu.
Gaskiya bari haɗa wasa da su.
Yawa musamman zaki ga mutanen birnin Kebbi kusan su aka fi sani ma da amfani da jakunan, duk da dai ni ma na ɗauko jakai yadda suke Sakwatanci ke cewa.
Maimakon jakuna.
So kusan wannan ta ja hankali da shi kansa yadda aka riga wasan, aka yi tseren raƙuma bayan nan, sannan kuma aka zo batun amaryar gona, wannan mota wacce take ta traktor noma da aka bi ta aka yi mata ado da kwalliya da dukkanin nau'in wani kayan abinci da kika sani, kama daga wanda ake haƙe ƙasa a fito da shi, dangin su dankalin turawa, dankali na Hausa, da rogo da gyaɗa, sannan kuma da 'ya'yan itatuwa, abarba, ayaba, kankana, gwanda, sannan kuma ɗauko har kayan abinci na noma wanda aka ba.
Su doya, su gyaɗa kenan.
Bayan ita wannan amaryar gonar, to su kuma waɗannan kamar waɗanda ake kunya ne.
'Yan rakiya ne su ne kenan su?
'Yan rakiyarsa ne, wai ita ma 'yan matan amarya ne. To ita gonar ta kunya ce, sannan akwai wacce ita kuma ta cire ciyayi ce, wadda kuma da ƙarshe su ne aka baiwa shi sarkin noma na jihar da aka naɗa. Bayan nan wani abu mamaki, su har da sarauniyar noma bayan sarkin noma ma akwai sarauniyar noma.
Bayan sarkin noma har da sarauniya. To shin ya garin na Argungu ya kasance lokacin da ake gudanar da wannan gasar kamun kifi, tun da ka ce har da amarya da rakiyarta?
Wato Zulaiha, wani abu da zai ja ma hankali na musamman shine kusan a duk musamman yadda Abba ya faɗa cewa an sami masuntan sun shiga ba ta da aka yi ba.
Haka.
To ni lokacin na taho ina ƙoƙarin dawowa nan Abuja, wallahi gaba ɗaya mutanen zaki ga cewa sun ɗashe gaba ɗaya kamar garin ba kowa, ana wajen Argungu ko an tafi bikin.
Ta gashe da Khalifa Shehu Dokaji, abokin aiki da ya dawo daga jihar Kebbi bayan bikin kamun kifi na Argungu. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. Ta yanzu kuma ga
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Alam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya ne albarka, kamar yadda kuka sani ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassara tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun a rayuwa, kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku don samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in tana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu, wannan sabulun ku ɗauke shi abun wankan ku. Insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin su ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai da nisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala bane, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lallai ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake wabi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah da aka aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning shi ma.
Insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita, ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ya za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai burin ɗaukaka zuwa, akwai matarka.